Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Dashen Alheri shiri nan da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa, malaman addini da ma waɗanda suka yi gwagwarmaya a tarihin rayuwarsu, suka yi wani bajinta, suka yi wani abun a zuwa gani, suka taimaki al'umma a jihohinsu da ma ƙasa baki ɗaya. Yau ma kamar yadda aka sani, sunana Abdulfatah Hassan, na saba jagorantar shirin, inda a yau shirin ya samu, wato ya yi babban samu, ba ma iya cewa babban kamu, sai dai mu ce shirin ya yi babban samu, wanda ya samo wato Sanata Haliru Jika, wanda yake daga wato jihar Bauchi, wanda yake kuma shine ɗan takarar wato gwamna a can jihar ta Bauchi a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta wato NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan marmari. A yanzu dai kafin shirin ya ci gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara mukan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutu rabin lokaci, na gaya muku cewa shirin yayi babban samu ne wanda ya samu wato wanda yake ya jima yana gwagwarmaya a fagen majalisa da kuma harka na gwagwarmayan siyasa da dai sauransu. Amma an ce jin karatu a bakin arama ya fi daɗin sauraronsa a gidan rediyo. Ranka ya daɗe, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka dai malam.
To alhamdulillah. Ranka daɗe, da farko da ni da masu kallo bari mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, kamar yadda kace, sunana Haliru Dauda Jika.
Na'am.
An haife ni ne a ƙaramar hukumar Ganjuwa a cikin garin Kafin Madaki, headquarter ƙaramar hukumar, a 1976.
Na'am.
Was 1976. Wanda na yi primary, na fara primary a nan Bauchi. Daga nan kuma Allah ya yi ikon shi, bayan na rasa mahaifina 1988 zuwa 89, na shigo Kaduna, jihar Kaduna, wurin da na zo wajen kawuna. Na yi primary, na ƙarasa primary na a Army Children's School, Dalat Barracks, Kawo Kaduna. Na tafi Sardauna Memorial College, wanda da aka fi saninta da Sameko, Sheikh Saba College. Daga nan kuma na tafi makarantar a jami'a, wato na Polytechnic na Kaduna, Federal Polytechnic, Kaduna Federal Polytechnic, yadda na yi a ƙware, na ƙware a wajen aikin engineering, wato civil engineering, yin hanya da gadoji da kuma gine-gine.
Na'am.
To daga nan kuma shine na shiga siyasa, wanda na samu kaina a halin da nake ciki yanzu.
Na'am, to ranka ya daɗe, bari mu koma ga shi rayuwar kusan ma iya cewa tun da ka taso a lokacin kafin mahaifi ya masa rasuwa, muna fata Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Idan ka duba wahalan makaranta, ma iya cewa Honorable ya sha gwagwarmaya, wahala wajen yin karatuttuka ɗin nan.
Eh, tabbas akwai wannan kan nace maka zan maka wannan bayanin lokacin da muke da shi ko lokacin da ka ɗiba mun ba zai isa ba.
Na'am.
Saboda ba irin faɗi tashin da ban gani ba, damar rayuwa. In ka rasa mahaifi dole za ka ga rashin daɗi, za ka ga daɗi, za ka ga rashin daɗi. To rashin daɗin da na gani sun fi yawa, wanda suna da yawa, abubuwan na ce zan faɗe su a nan ba za su yiwu ba.
Na'am.
Amma cikin ikon Allah, na gode ma Ubangiji, su ne suka sa suka canza ni, suka maida ni irin mutum, shine sanadin canza ni da maida ni irin mutumin da nake yanzu.
Su wayannan wahalhalun?
Tabbas.
To masha Allah. To bari mu duba idan ka ɗauki abin da shafi ɓangaren shi civil engineering da ka ce ka yi shi a jami'a, ma iya cewa yanzu idan ka dubi harkan ilimin jiya da yau, misali a lokacin da kuka taso kuka yi karatunku zuwa yanzu, in ka waiwaya baya harkan ilimi, me za ka iya cewa?
Gaskiya abun ya taɓarɓare. Don akwai wani lokaci da aka kawo min bill ɗin makarantar 'ya'yana. Sai na duba, na zauna na yi lissafi, na ga cewa daga primary school ɗina zuwa secondary school ɗina zuwa har HND da na yi ban kashe naira 50,000 ba.
To.
Sai na ga yaro na kuma ɗan shekara 3, Ina biya mishi ₦800,000. So sai na ga cewa gaskiya in ba a tashi an yi wani abu, gwamnati ta yi wani abu, ta yi hoɓɓasa ba a kan harkan ilimi a ƙasar nan yadda yake taɓarɓarewa, gaskiya za mu ci gaba da shan wahala. Duk wannan bala'in da yake faruwa, Boko Haram, 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, wallahi duk ya samu nasaba ne da rashin ilimi.
Na'am.
Duk mai ilimi ba zai yi wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
Don ko daga kalmansu da maganganunsu idan ka ji su za ka ji babu addini, babu kuma ilimin zamani a ciki. Don da addinin nan dole ne duk rashin imaninka za ka tuna da Allah ya ce.
Ƙwarai da gaske.
Haka kuma in kana da ilimi irin na zamani, in ka tuna da kana son kai ma a ce kana da mahimmanci a cikin al'umma, shi ma zai hana ka yin wani abun ta'addancin ko wani rashin imani.
Ƙwarai da gaske.
So ilimi shine muƙaddashi ko kuma in ce shine fandisho, ginshiƙi na komai na rayuwar duniya nan da muke ciki.
Na'am. To baya ga ɓangaren abin shafi harkan ilimi, mu koma ɓangaren siyasa wanda har yanzu kuma kake ciki ake kuma damawa da kai. Idan muka ɗauki ɓangaren siyasa ɗin, tarihin siyasan kama iya cewa ka faro shi tun daga makaranta ne, a irin siyasar da ake ta makaranta, ko kuma akwai wani wanda wani jigo a wani lokacin ya rayuwarsa ya baka sha'awa ta siyasa ya sa ka tsunduma siyasa, ko kuma dai shawarwari ne na abokanta ya sa kai har ka fara harkan siyasa?
Dalilin da ya sa na fara siyasa, wannan tambaya mai mahimmanci ne sosai a wurina. Saboda ni halin da nake gani mata da matasa suna samun kansu. Don su ne ƙashin bayan kowane gwamnati. Amma idan aka ci zaɓe su ake fara karazzuka, ake fara ɗiban karan mahaukaciya da su, a zubar da su. Yau za ka ga uwa ta goya ɗanta, ta riƙe wani a hannu, ta je ta bi layin zaɓe. Abinci ma bata ba su ba. Ta tsaya daga ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 2 na rana kafin a tantance ta. Ba wani lokaci ba ta kaɗa ƙuri'an ba ma sai ƙarfe 4 na yamma ko ƙarfe 5.
Na'am.
Ka ga wannan ranan ya tafi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wayanda suke gida kuma sun dawo daga makaranta suna kuka. Ta yi wannan zaɓen. In ka bibiya ƙila akan ƙullun omo ko akan ƙullun gishiri ko akan ƙullun siga ko akan wani kwalin indomie ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Shi kenan ta sai da rayuwar 'ya'yanta da rayuwanta da na mijinta da na danginta da na al'ummanta akan kwalin indomie guda ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci mun tuwo a ƙwarya da na sa a gaba, ya sa na ji cewan idan, saboda ingantaccen hadisi ne a addinance cewa idan ka ga abu yana tafiya ba daidai ba, in kana da ƙarfi ka gyara shi. Idan ba za ka iya ba ka sa bakinka. Idan ba za ka iya ba kuma ka ƙi shi a zuciyanka. So wannan kaga addininmu ya nuna mana haka.
Ƙwarai da gaske.
To sai na gani kuma to a matsayina lokacin na ɗan makaranta ina da dama, to ta zan yi damar nan fara shine in fara ta siyasar ɗalibai, wato student unionism.
Na'am. Na'am.
Ta nan na fara, daga nan shine na samu inspiration ɗina. Ina gama jami'a na tafi mazaɓata, ƙaramar hukumata, na fara da aikin gayya da haɗa kan matasa. Muna ayyuka ɗan abubuwan da nake samu a mutum da engineering na yi.
Na'am.
Ɗan buge-bugen da nake yi zan je mu gyara kwalbati, mu yi wannan, mu yi wannan. Daga nan na tsaya ɗan majalisar jiha kuma Allah ya tabbatar na zama ɗan majalisa mai wakiltar Ganjuwa ta Yamma.
Na'am.
Cikin ikonsa kuma na zama kakakin majalisa na Bauchi. A lokacin ni ne kakakin majalisa duk Najeriya mai ƙarancin shekaru. So yau kuma ka ga yanda Allah ya yi da mu.
Na masha Allahu, kasancewar ka yi siyasa tun daga makaranta kuma gashi har ka zo ka shiga majalisar jiha kuma har Allah ya sa ka zama kakaki, wanda a yanzu ma ka ce a wannan lokacin da kai ka zama kakaki ɗin kai ne wato shugaba mafi ƙarancin shekaru a Najeriya. To idan muka duba ba iya cewa idan ka ɗauki wannan daidai kan gaba ɗin nan, idan ka dubi lokacin da ka samu wannan dama ɗin, dama ka ce yana ɗaya daga cikin burinka na cewar irin yadda ake wa matasa da mata tausayinsu ya zama cewar ya sanya maka son sha'awan shiga harkan siyasa. Da ka shiga siyasa da ka ga wasu damammaki ɗin, ya ka kalli rayuwar su waɗannan mutanen da ka shiga siyasan domin su?
To ina zama kakakin majalisar jihar Bauchi. Aikin ɗan majalisa kamar aikin ɗan sanda ne.
Na'am.
Ka je ka tabbata cewa abin da ka halatta an yi amfani da shi a yanda ya kamata.
Ka tabbatar da cewa wayannan wato sashe na zartaswa, wato executive arm na gwamnati, suna yin abu bisa ka'ida na abin da ka ce. So rangadi na farko, wato oversight da muka fita a matsayinmu na 'yan majalisa, mun tafi muka ce mu fara ɗaukan farnin lafiya da farnin ilimi. Da muka fara da farnin lafiya, ban taɓa mantawa, mun tafi wani asibiti sai muka ga wata mata Allah ya ɗauki ranta da juna biyu. Tambayan da muka yi, muka ce me ya samu wannan mata? Sai aka ce ai rashin gaskiya ne. Rashin gaskiyan shine ma'aikatan asibitin sun ƙi su karɓi aihuwan saboda wai mijinta bayi da ₦3,000 da zai ba da a karɓi haihuwan, a sayi almakashi da abun sawa a hannu da sauransu a wannan lokacin.
Subhana.
Wannan ya kashe mana jiki, ya samu muka shiga cikin tararradi da tunani. Muka dawo a ƙwaryar majalisar jihar Bauchi, muka kawo ƙuduri na cewan dole ne duk wata mace mai juna biyu a ba ta kulawa na musamman ba ko sisi daga cikin asusun jihar Bauchi. Wanda an samu haɗin kai ne da su ƙungiyoyin shugabannin ma'aikata na jihar Bauchi a lokacin, aka cire wani ɗan abu wanda bai taka kara ya karya ba a cikin albashi, aka je aka haɗa abunan da Pfizer Drugs a Lagos, wanda har yanzu wannan na aiki wanda a jihar Bauchi. Sannan kuma muka duba muka ga cewa matasa, an yi maganan sara suka lokacin da muka shigo, 'yan ta'adda sun yawa, yara masu rashin aikin yi. To amma a addinance ma kafin ka hana mutum abu sai ka samu mishi wani abun yi. Sai muka ya kamata mu ƙirƙiro ma'aikata na musamman da za ta kula da mata da matasa. Wanda mun yi ta, wanda har yau tana aiki a jihar Bauchi, tana horar da mata da matasa sana'o'i da jari da sauransu duk a jihar Bauchi. Wannan duk yana ɗaya daga cikin, kaɗan ne daga cikin legacies ɗina lokacin, ko in ce abubuwan da na samu lokacin na ɗan ina kakakin majalisar jihar Bauchi. Amma duk wannan abun ya faru ne a tsakanin wata 1 zuwa 6 na fara wannan majalisar jiha da ne a lokacin. Wannan kuma har yanzu wannan abubuwan da nake gaya maka suna aiki a jihar Bauchi, za ka iya zuwa ka tabbatar da su.
Baya ga bayan al'umma sun ga kamun ludayinka, sun ta kiraye-kiraye, yau gashi an waye gari a rayuwa ka zamo kai ne sanata da kake wakiltan su a majalisar dattijai. Idan muka dubi wannan kwamiti da kake riko na abin shafi hukuma da kuma jin daɗi da walwala na 'yan sanda na ƙasa gabaki ɗaya, idan ka dubi tsarin aikin ɗan sanda a lokacin kafin ka zo ka wannan kwamiti ɗin da kuma yanzu da ka karɓi wannan kwamiti ɗin, wasu irin gyare-gyare ka kawo wanda kake ganin cewa yau ko da baka raye za a ringa tunawa da waɗannan ayyuka ɗin?
To wannan dai kwamiti ɗin shine shekara na na bakwai a kan shi. Na yi shekara 4 a majalisar tarayya.
Na majalisar wakilai.
Daga 2015 zuwa 2019. Da na dawo majalisar dattawa, shugaban majalisar dattawa sai ce min, wancan abun da ka yi a majalisar tarayya ina so ka sake maimaita shi a majalisar dattawa. Saboda a lokacin yana shine shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa. Kuma ya yi ta ganin, ya yi ta bibiyan abin da na yi. Wato meye na yi? Da na shigo, da na karɓi wannan kwamiti, sai na duba na ga tukunna a duka hukumomin tsaro na Najeriya 'yan sanda su ne koma baya. Dalili kuwa saboda yawancin mulkin da muke samu na soja ne. Na farin hulan ma sojoji suke yi. To kaga kuwa akwai wannan ɗan cece-kucen tsakanin 'yan sanda da sojoji. To sai ba su mahimmanci sosai. To amma kuma duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniya, 'yan sanda su ne abin da ake cewa first line of defense. Su ne farko za ka fara gani kafin ka je har ga kan sojoji. Bai kamata a ce kana ganin soja akan titin Najeriya ba. Ya kamata yana cikin bariki ne ko kuma yana daji. To amma yanzu 'yan soja na aikin ɗan sanda, Road safety na aikin ɗan sanda, yawancin masu uniform, masu ɗamara suna aikin ɗan sanda. Sai muka ga menene matsalolin 'yan sandan tukunna. Na ɗaya dai, yawan al'ummar Najeriya ya kai miliyan 200 a kintace da ake yanzu. Sai muka duba muka ga wata ƙasa ne a Afirka wanda ba wani girma take da shi ba, amma ga irin 'yan sandan da suke. Sai muka duba South Africa, muka yi misali da ita. South Africa mutane miliyan 50 ne suke South Africa.
Amma suna da 'yan sanda kusan miliyan 2. Najeriya kuma ma da mutane miliyan 200 da samu da ɗori, amma muna da 'yan sanda da ba su wuce 350,000 ba. To kaga kuwa ba za su ba ma jiki za su yi ba, me za su dabar za su yi ba su yi aikin da za su yi.
Kwarai da gaske.
Kaga ko dole mu taimaka musu. Taimakon da musu shine na ɗaya a ƙara horar da wasu, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin ya ba da daman cewa duk shekara a horar da mutum 20,000. To amma da aka je aka duba sai aka ga babu da yanda za a sa mutum 20,000 ɗin. Dole aka dawo da shi 10,000 ake yi duk shekara. To duk da haka ba zai isa ba. Menene kuma ɗaya challenges da suke da shi? Sai muka ga cewa rashin kuɗi shine babban matsalansu. Kuɗinsu da suke amfani da shi na aiki ayyukan yau da kullum wanda ake sayan stationaries da sauransu da kayan aikin ofis, sai da muka ce to mu kawo, muka ƙaro kasafin kuɗi, muka ƙara wannan ma. A tabbata kafin 2015 da zuwa yanzu za ka ga alaman cewa akwai yanayin canji a aikin 'yan sanda.
Sanda.
Sannan in ka zo maganan shi kan jin daɗin su, ayyukansu da allowances ɗinsu, duk mun canza shi. Albashin ɗan sanda yanzu ya gyaru. In Allah ya yarda kuma zai sake, za mu sake kafin mu tafi za mu sake ɗorawa a kai. Mu tabbatar da 'yan sandan Najeriya suna ɗaya daga cikin masu albashi masu kyau da kuma harkokin jin daɗin su. Sannan sai dokokin da ya kawo tsare-tsaren aikin ɗan sandan, shi ma mun mishi garan bawul, musamman wurin da aka ce a misali yanzu mace idan a wuri a ofishin 'yan sanda mace ne a gaba ko kuma ita ne na biyu, sai namijin ya fita ko ya yi ritaya ko an canza mishi wurin zama, wurin aiki, sai aka ce wannan macen ba za ta zama ita ne shugaba ba saboda mace ne, sai a ɗauko namiji na ƙasanta a sa, wato gender discriminality, gender discrimination. Sai muka cire wannan, muka ce idan ita ne na kai, ita ne a lokacin, dole ita za a bata. Yau in ka duba za ga akwai commissioner of police na wasu jihohi mata ne. Akwai deputy inspector, mataimakan babban inspector 'yan sanda mace ne.
Mata a ciki, na'am.
So kila ma nan da kwana kaɗan ko nan da watanni kaɗan ka ji mace, ko nan da shekaru kaɗan ka ji mace ta zama babban inspector na 'yan sanda.
Ka ji Kwarai da
So wannan mun kau da shi. Sannan in ka duba ka ga wuraren da akwai dokan da ta ce idan yau ka yi laifi, in aka zo ka gudu, a kama mahaifiyarka ko ƙaninka ko babanka. To wannan mun cire shi. Babu wannan damar, wanda ya laifi shi ya laifi, shi za a kama. So diyar suna nan daga da yawa, sun kai sashe sashe 180 da wani abu wanda duk na musu garan bawul a wannan lokaci. Sannan mun kawo ma'aikata na amintattu wanda za a ba da kuɗi na musamman na haraji, wani ɓangare na haraji da za a yanke, wato Police Trust Fund. A lokacina ne na yi wannan, wanda za a dinga wannan kuɗin na musamman ne wanda za a kula da jin daɗinsu da kayayyakin aikinsu da kaman uniform ɗinsu da sauransu da makaman da za su yi amfani da shi da motocin da za su yi amfani da shi da gidajen da za su zauna da allowances da za su je in sun je wani aiki na musamman. Wannan ma'aikatar amfanin da za ta yi kenan, amma dokan ya ce za ta yi na tsawon shekara 6 ne. Bayan wannan ya rage ma majalisa da shugaban kasa su sake kawo wani kuduri a sake yin wani in ana ganin da bukatan haka. In kuma ya cimma buri shikenan, alhamdulillah, ba sai an sake ba.
Na masha Allah.
Wannan a takaicen taƙaice shine kaɗan daga cikin abubuwan da na kawo na canji a harkar 'yan sanda. Sannan in ka duba ma makarantar horar da 'yan sanda na Wudil Ita ma mun mata doka wanda yanzu daidai take da na sojoji da yake jihar Kaduna, wato NDA.
na jihar Kano.
Yanzu digiri a Wudil institution tana ba da horon certificate na digiri.
Na'am, masha Allah. Najeriya wato kusan a shekarun nan tana fama da wato abin shafi harkoki na matsalar tsaro, wanda matsalar tsaro ya ta'azzara ababe ta ko ta ina ga su nan, wanda a kwanan nan ma a cikin satin nan muka jiyo shi shugaban wato 'yan sanda din na ƙasa, Alkali Baba Usman, yana cewa za a dawo da wasu shingaye na wasu gadin wasu manyan ma'aikatan gwamnati da asibitoci da makarantu saboda gudun wato fadawa abin da ake gudunsa. Idan ka dubi wannan, a matsayinka na shugaban wannan kwamiti na 'yan sanda ɗin nan, wani ƙoƙari ake yi domin ganin cewar an inganta harkan tsaro a Najeriya, musamman ma ganin cewar a ci gaba da ba mu 'yan sanda Wato dama wanda yake su ne haƙi, kamar yadda ka faɗa tun a farkon tattaunawar cewar akwai aikin da ɗan sanda ne ya kamata, amma kuma soja yana aikin ɗan sanda, wasu hukumomi suna aikin ɗan sanda. Zan cewar aikin nan kawai an bar wa 'yan sanda su su yi aikin su a bisa abin da doka ta tanada.
To shine kaman idan baka manta ba, kwanakin baya a ƙwaryar majalisar dattawa an yi wani yunkuri wanda har ana barazanar za a tsige shugaban ƙasa. To bayan wannan yunkuri da aka yi a ƙwaryar majalisar dattawa, mun zauna mun duba muka ga cewan me za mu yi mu a matsayinmu na masu riƙe da wannan kwamitoci na kula da aikin masu ɗamara.
Tsaro. Na'am.
So muka kira su, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka kira su, muka kawo su, muka zo muka zauna da su, muka ce mun ba su sati 4 a takaicen taƙaice mu ga canji a yanayin harkar security, wanda in ba haka ba kuma su ma za mu fara da su kafin mu koma kan shugaban ƙasan.
Na'am.
Wanda kuma su mun samu haɗin kai, especially shi babban sufeto na 'yan sanda wanda ya yi alkawari, kuma shine alkawarurrukan ne yake so ya cimma yanzu.
Na'am.
Wanda duk wani abun da yana yi zai yi shi ne na wucin gadi zuwa lokacin da za a samu matsayi na dindindin.
Na'am, masha Allah. Bari in ɗan dawo da mu harkan siyasa. Kiraye-kiraye sun na ta fama na cewar mutane har ka zo ka amsa kiraye-kirayen al'ummanka na cewar ka zo ka tsaya musu a matsayin wato ɗan takarar gwamna na jihar Bauchi. Jihar Bauchi jiha ce wanda mun sani kusan kaso 80 na abin da jihar ta dogara da shi aikin gwamnati ne. Yawanci akwai wato ƙarancin kasuwa, sannan kuma a baya ma ta yi ta fama da wato tashe-tashen hankula na wato waɗannan su 'yan sara suka ɗin ɓangaren matasa kenan. Idan muka ɗauki jihar Bauchi ɗin da takarar da kake na gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta wato NNPP, menene wasu manufofi ne kake da su game da jihar Bauchi wanda kake ganin cewa idan Allah ya baka nasara kana ganin cewa akwai wasu ababe, wasu ƙudurorinka, manufofi ga jihar Bauchin kanta?
To ka gama bayani da kace kashi 80 ma'aikata ne.
Na'am.
Albashi a jihar Bauchi shine babban hanyar kuɗin shigowa malaman jihar Bauchi. Saboda kuma halin da ake ciki, albashin har yanzu ba a zartar da wannan ƙuduri da muka kawo a majalisa ko kuma da aka ce na mafi ƙarancin albashi ba.
Albashi.
Ba a zartar da shi ba, an yi shi ne rabi da rabi, an yi shi ne dodorido.
Na'am.
To amma wannan kuma a yau yanzu idan mai albashi ya karɓi albashi, kuɗin da ka bashi ma bai isa ya gama biyan bashin da ya ci ba, ballantana ya ce zai samu wani abu da zai ma iyalan shi wani abu ko kuma wani abu da zai taimaki kanshi.
Na'am.
To wannan muna so ya canza. Na ɗaya harkan kasuwanci, 'yan kasuwa dole mu ba su goyon baya a gwamnatance, mu ga yadda za mu taimaka musu kasuwanci ya bunƙasa a jihar Bauchi. Sannan babban abun kuma shine kuɗin shigowa, yadda za mu faɗaɗa hanyoyin kuɗin shigowa a jihar mu. Wato ya abin da Bature yake cewa internally generated revenue, IGR.
Na'am.
Za mu faɗaɗa wasu hanyoyi wanda mun san su. A tun a majalisa, ina ɗan kakakin majalisa, na ta ba mu da gwamnati shawara cewan a faɗaɗa wannan hanyoyin. Kaga akwai wajen ma'adanai, akwai harkan buɗe ido, yawon buɗe ido, akwai noma da sauransu wanda suna nan da yawa a jihar Bauchi.
Ƙwarai.
Ga shi nan ma'adanai kan har da man fetur yanzu an samu a jihar Bauchi.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ko ba wani dalilin da zai sa a ce akwai talauci a jihar Bauchi in dai gwamnatin da take kai ta san me take yi, ta san abin da ya kamace ta, damuwanta ne al'umman jihar Bauchi da kuma su zauna lafiya. To babu dalilin da zai sa gwamnati ba ta sa hannu a cikin wannan abubuwan ta gyara su ba. Ta zo mun kawo wannan tsare-tsaren, mun yi shi a rubuce, mun kawo ƙwararru sun tantance, sun gaya mana ga yadda za mu yi mu fitar da jihar Bauchi a cikin ƙangin talauci cikin ƙanƙanin lokaci da yardan Allah.
Na'am, wasu ababe kuma za ka yi domin ganin cewar ka bunƙasa tattalin arzikin ta hanyar kawo kamfanoni ne ko kuma batun maganan kasuwanci a jihar Bauchi?
Eh to kaga idan na ce zan buɗe maka sosai, ina gaya maka sirri na ne ko shirye-shirye na ne wanda abokan hamayya na za su ɗauka, wanda ma daman sun fara ɗaukan yanzu.
Abokan hamayyarka za su ɗauka. Na'am.
Yawanci abin da nake faɗan shi suke ɗauka suke amfani da shi.
Eh.
Ba amma kamar yadda na ce maka ne yanzu ita matatar man, injin wato rijiyar man da aka samu a jihar Bauchi faɗaɗa shi za mu yi. Faɗaɗa shi da za mu yi shine akwai refinery na ƙwarya-ƙwarya wanda ake kira modular refinery na tafi da gidanka, wanda za a zo a sa shi a ƙaramar hukumar Alƙaleri nan wurin da aka samu man. Sannan kuma wannan ya nuna maka cewan za a samu kuɗaɗen shigowa kenan a jihar Bauchi, kuma kamfanonuwa Masu harkoki da matatan mai za su shigo da yawa, arziki zai yalwata, zai shigo cikin jihar Bauchi.
Na'am.
Sannan yawon buɗe ido, ita kanta dajin gandun dajin Yankari, za mu je mu duba mu ga ta yaya ƙasar Kenya suka samu kuɗi, suke samun kuɗi ta yawon buɗe ido, ta yaya aka yi ƙasar Zimbabwe take samun kuɗi ta yawon buɗe ido, Madagascar, duka da sauransu, duka waɗannan ƙasashen da suke nahiyar Afirka wanda kashi 70 na kuɗin da ke shiga musu ta yawon buɗe ido ne. Menene ya sa mu jihar Bauchi ba za mu yi ba? Ba ya fi dajin Yankari ba ne, bai fi shi kyau ba, bai fi shi komai ba. Waɗannan dabbobin da babu nan ba suke nan ko kuma suka maharba suka ƙarar da su, za mu sake dawo da su. Za akwai yanda za a je a raine su, su sake hayayyafa, a sake dawo da su dajin, kuma mu kawo ma dajin tsaro na musamman, sannan da tsari na musamman wanda kowa zai zo yawon buɗe ido daga ko'ina da kake a faɗin duniya.
Na'am. Na'am.
Jihar Bauchi za ta zama wannan a arewa maso gabas.
Na'am. Jam'iyyarka ta NNPP jam'iyya ce wanda kusan za a iya cewa ta jima da kafuwa, amma kuma wato ta fitar da 'yan takarkari da gwamna da wasu 'yan majalisa da dai makamantansu, sai a wannan karon ta yi ƙaurin suna, ta yi kuma ƙarfin suna. Idan ka dubi jihar Bauchi, jam'iyyar adawa ta PDP ita ce take mulki a jihar Bauchi. Sannan kuma yanzu gashi kai kana jam'iyyar APC, ga kuma wata sai ka zo ka fita ka bar, wasu dalilai ne yasa ka fita ka bar jam'iyyar ka ta APC ka koma jam'iyyar ta NNPP?
Rashin adalci da rashin kan gado da rashin sanin ya kamata.
To.
Eh, don kuwa ba alfahari ba, jam'iyyar APC ba ta da ɗan da ya fi ni a jihar Bauchi a yanzu.
Na'am.
In akwai shi kuma ina so wani ya zo ya ƙaryata ni. So abun da na mata, tunda ba addini ba ne, sai na ga ya kamata, tunda harka ne na siyasa, dole in fita.
Na'am.
Yauwa na zo, al'umman jihar Bauchi ne su suke shauƙin, suke da daman su, suke so in zama gwamna a jihar Bauchi. Kuma ni abin da al'umma na suke bi shi nake bi. Yau idan ka duba jihar Bauchi, ba a taɓa yin jam'iyya ba. Wanda kai da kanka ka faɗa ka ce ɗan adawa ne yake gwamna yanzu a jihar Bauchi.
Na'am.
Jam'iyyar adawa ne yake jihar Bauchi. Wanda kuma a ƙasan ka duba za ka ga sanatoci guda uku duk APC ne a lokacin. 'Yan majalisu cikin sha na tarayya, a cikin guda 12, guda tara na APC ne. 'Yan majalisar jiha a cikin guda 31, guda 28 na APC ne. Amma saboda rashin kan gadon APC da rashin sanin siyasa da rashin sanin kulawa da wanda ya mata, sai da 'yan majalisun jihar nan daga 29, 28 sai da suka dawo guda tara yanzu ko 10 ne. Haka na tarayyan nan yanzu ba su wuce mutum huɗu ba a APC.
Na'am. Ƙwarai.
Haka sanatocin nan yanzu guda ɗaya katal suke da shi a cikin uku. Kaga kuwa duk yanda rashin siyasa ya kai, jam'iyyar APC ta ƙure akan rashin iya siyasa.
Na'am.
So kaga kuwa jihar Bauchi jiha ne wanda ba ta taɓa zaɓen jam'iyya ba. 'Yan takara suke zaɓa, yanzu ma hakan za su yi.
Ƙwarai.
So maybe da ƙila za ka ga za a shiga APC, za a shiga NNPP, za a shiga APDP, za a shiga wani jam'iyyar ma da ba mu iya faɗanta a nan ba. A jihar Bauchi za ka ga ta ɓullo in Allah ya yarda.
Na'am. To kasancewar ka yi ka shiga harkar siyasa tun kana matashi, kuma ka san a farko a cikin shimfiɗa cikin maganar rayuwarka ka yi magana irin wahala da kuma irin gwagwarmayar da ka sha. A iya cewa ka san harkar abin shafi wato matasa, ka san wahala, ka san gwagwarmayarsu. Wani irin tanadi ka yi musu a lokacin da idan misali lokacin da kake takarar gwamna ɗin nan, idan kana gani idan ka samu nasara, wani tanadi ka yi wa domin su ma a ga cewar an tafi da su, matasa da kuma mata?
To har yanzu ni matashi ne.
To na'am.
Saboda haka kuwa Bahaushe ya ce 'ya mace ita ta san ciwon 'ya mace 'yar uwarta, in ji mata.
In ji mata, na'am, haka suke cewa.
To haka ne ma matashi shi san ciwon matashi.
Na'am.
Kuma da iyayenmu mata. Kamar yadda na ce maka, ina kakakin majalisar jihar Bauchi, na kawo ƙudurin da aka ƙirƙiro ma'aikatar kula da harkar mata da matasa.
Na'am.
Za mu faɗaɗa ta. Za mu duba mu ga ta wane hanya ne kowane saƙo da yanki na jihar Bauchi matasa da mata za su tabbatar da cewa suna da gwamnati. Ka ga na ɗaya tukuna, local government, ƙananun hukumomi, an mai da su babu abin da ake yi kawai. Dole chairman ɗin ƙaramar hukuma zai san cewa shi chairman ɗin ƙaramar hukuma ne. A taƙaicen taƙaice bai zauna ba ya zauna sati 2 a cikin ƙaramar hukumar shi a wata ɗaya.
Na'am.
In ba haka ba kuma zai haɗu da gwamnati, da fushin gwamnati. To wannan zai sa arziki ya tafi har ƙasa, har grassroots da yardan Allah, kuma ba za a bar su redundant ba, za a ba su daman su yi ma al'ummarsu aiki da yardan Allah.
Na'am.
Wanda kuma dokan Najeriya, ko kuma in ce na abun nan, mun ba su daman su ci gashin kansu dama.
A matsayin mu na 'yan majalisa. To kaga kuwa na je a matsayina na gwamna, zan tabbatar da na asasa wannan dokan, na sa ta tana aiki yadda ya kamata.
To idan muka duba batun dokan nan na zaɓe, wato sashi na 84 wanda aka yi ta kai ruwa rana a majalisa, ma iya cewa kai ta ina ya shafe ka shi wannan doka?
Bai shafe ni ba saboda ban zama ɗan takara ba a jam'iyyar APC.
Na'am. Na'am.
Dokan ta ce sai ka zama ɗan takara, duk da dai ni ba lauya ba ne.
Ba masanin doka ba ne.
Eh, amma sun ce suna buƙatar ƙarin bayani, wato interpretation akan abin.
Na'am.
So ai in baka yi shiga wuri ba tukuna, ai baka riga ka zama abin nan ba. So ba ta hau kaina ba.
Na'am, dokan ba hau ka, na'am. Na'am.
Saboda sai ka zama ɗan takara ne sai ka ce ba ka so. Kuma ta ce on two different constituency.
Na'am.
So in ma haka ne bai shafe ni ba saboda ni gwamna na nema kuma gwamna na sake nema a nan. To da ce na bar gwamna a can ne na zo nan na ce ina neman sanata.
Na'am. Eh.
To ka ga na yi laifi. So ban to ban je ba.
Dokan ta shafe ka. Na'am.
San kujera na sake zuwa na sake nema.
Na'am.
So ni a yanda na sani, a ɗan ƙaramin sani na a matsayina na ɗan majalisa, abin da nake fahimta na kenan.
To amma yanzu ya gamsu.
Amma kotu tana iya canzawa.
Na'am. To amma yanzu ya gamsuwarka da ita gwamnatin jihar Bauchi da take gudanar da harkokinta a jihar Bauchi?
Ai inda na gamsu ba za ka ganni a nan ba, ba mu yi wannan hirar da kai ba.
To.
Eh, rashin gamsuwan ne ya sa har ka san kasancewa ina takara.
Na'am.
Ka zo ka yanzu muke hira da kai, kake interview, kake tambaya na meye manufofina.
Mm.
Inda ce an yi abin da ya dace, ban da wani manufa ban da in goya mishi baya, yayana ne, sai in ce mishi na goya mishi baya.
Na'am.
To amma ba haka ba ne. Saɓanin hakan shi ke faruwa a jihar Bauchi.
Na'am.
Ni kuma ina ganin hakki ne a kaina a matsayina bayan na ɗan majalisa na dattawa da ke wakiltan wani sashe a cikin sashe uku da suke jihar Bauchin.
Mm.
Ina ganin bani da yanda ya fi Bauchin nan, bani da yanda zan je da ya fi Bauchi, bayan da zan tafi in bar iyalina da ƴan uwana da abokan arzikina a jihar Bauchi. Shine wani dama na samu da Allah ya bani na yi na taimake su. Wannan kaman taron ceton kai da kai ne.
Na'am.
Shine abin da ya sa muke wannan abu.
Ya za ka bayyana ƙwarin gwiwa da kake samu a wajen al'umma da kiraye-kiraye da farin jini yadda ita jam'iyyar taka da ƙara karɓuwarka a wajen al'umman jihar Bauchi na cewar.
Ai kai ma daga ganin kura ka san za ta ci nama. Eh, saboda haka jihar Bauchi kai ba baƙo ba ne, kai ma ɗan jihar Bauchi ne.
Na'am.
Ka yi bincike, ka gani, ka san gaskiya.
Mm. Na'am.
Sai dai a matsayinka na ɗan jarida ba lalle ba ne ka zo ka ce ga yanki ga sashen da kake.
Eh.
Amma ka san gaskiya kai ma.
Na'am.
Yes.
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci alabashi don muka dawo kuma shirin zai tattare nasa nasa, amma yanzu kan tattaunawar naku dai tana zuwa ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja tare da sanata wato Haliru Jika, wanda yake kuma ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar nan ta NNPP daga jihar Bauchi. A yanzu kam mu ɗan je hutun rabin lokaci alabashi don muka dawo shirin sai ɗaura, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A kamar da na shaida muku kafin zuwa wata rabin lokaci, muna tattauna tare da sanata Haliru Dauda Jika daga jihar Bauchi, wanda ke kuma ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar nan ta NNPP. Ranka dai, barkamu da dawowa.
Barka da na gode ma.
To alhamdulillahi. A mutane suna ta ce maka wato a raba gardama, a ba mu haske ta wato ta yaya ka zama raba gardama?
To ka san akwai wasu ɓata gari ko kuma in ce wasu masu son zuciya da suka ƙirƙiro wani abu a jihar Bauchi, wato wai siyasar Bauchi Katagum.
Mm. To.
Ni daman tun farko na la'anci wannan siyasar.
Mm.
Jihar Bauchi jihar Bauchi ne. Jihar Bauchi na ɗan Bauchi ne.
Na'am.
To akwai sashe uku a jihar Bauchi. Akwai Katagum ɗin, akwai Bauchi South, sannan kuma akwai Bauchi ta tsakiya wanda yankin da na fito da ke kenan. So idan yanki biyun nan suna ta cece kuce, suna ta sa'insa da Bauchin da Katagum, to ga raba gardama ya zo na tsakiya. Kaga ko wanda ya shiga tsakiya ai kaga ya raba faɗa. Yauwa, idan aka to kuma a takaicen ma yayuna ne su biyu wanda suke faɗan. So idan manya suna faɗa sai ya ƙaninsu sai ya raba su.
Na'am. Na'am, sai ya raba su.
Wannan dalilin da ya sa kenan kake ji ake cewa raba gardama. Tunda ta zo tsakiya kaga ta zo kusa da wannan, ta zo kusa da wannan.
Na'am. Na'am. To wani
Eh, amma a maimakon a ce tana gefe ɗaya ana ta cece kuce, ana gunaguni, ana faɗi ba ana ɗauki ba daɗi, ana baƙaƙen magana.
eh. Na'am. To raba gardaman dai shi ɗin ne.
So eh, in sha Allahu za mu raba kuma.
To masha Allah. To ranka ya daɗe, kafin mu ƙarƙare shirin, wani albishir kake wa al'umman jihar Bauchi?
To, kamar yadda na ce, jihar Bauchi ban shigo in yi takarar jihar Bauchi da ka ba. Na shigo ne a matsayina na wanda ya samu horarwa na musamman daga majalisar jiha zuwa na tarayya zuwa na dattawa, kuma na san kaɗan daga cikin ayyukan da executive ɗin suke yi, ko in ce na san kusan komai tunda mu muke oversighting ɗinsu. Saboda haka ba wanda ya fi cancanta kamana a matsayina kuma na injiniya, wanda na fi sanin wanda samun mafita ma damuwa shine abin da na koya. So ko kawo kuwa ba wanda ya kai ni cancanta a cikinsu ya zama gwamnan jihar Bauchi a halin da jihar Bauchi take ciki, da harkan tsaro ya taɓarɓare, tattalin arziki ya taɓarɓare, har noma ya taɓarɓare, lafiya, ilimi da sauransu da kiwo.
Na'am, masha Allah.
Wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya
To me a da ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Eh, saƙona daga al'ummar Najeriya shine ƙasar nan ba abin take buƙata yanzu kamar shugaba wanda ya san babban matsalan ƙasar nan tsaro, wanda ya san maganan harkan tsaro. Kuma ɗan takara na NNPP wanda ya yi minista, babban minista na harkokin tsaro, wanda lokacin shi an san cewa an samu tsaro mai ingantacce a ƙasar Najeriya. Jihar Kano ba ta taɓa samun canji a rayuwanta ba, ba ta taɓa samun ci gaba a rayuwanta ba, wanda har yanzu tana kama da jihar Lagos saboda Alhaji Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Wannan kuma kaɗan kenan daga ciki. Ya yi abubuwa da yawa. Ya yi ɗan majalisa ne na tarayya, ya yi mataimakin kakakin majalisa, ya yi sanata, ya yi ba abin da bai yi ba. So kaga ko waye ne a cikin 'yan takarkarin nan da ya yi rabin abin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi? Wannan shi yasa ya fi su cancanta, ya fi su san ya zama cewa ya karɓi mulkin Najeriya. Inda za su gane gaskiya, su cire son zuciya su bashi.
Masu kallon mu, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da muka samu, mun gaya muku cewar bako ne na musamman da muka samu a cikin shirin, wato Sanata Halliru Dauda Jika daga jihar Bauchi, wanda yake kuma ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar nan ta NNPP mai alamar kayan marmari, wanda kuma ake masa lakabi da Raba Gardama. Sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar nake muku fatan mu kasance da ku a cikin wani shirin idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.